Shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada nasarorin da gwamnatinsa ta samu a wa'adinsa na biyu a jawabin da ya yi wa 'yan ƙasa. Jamus da China sun jaddada buƙatar ƙarfafa dangantaka tsakaninsu. Tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Sepp Blatter ya soki magajinsa Gianni Infantino da yi wa hukumar shugabancin kama karya. Shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar da jawabin halin da ƙasa ke ciki, wato State of the Union, sai dai yanzu ƙalubalen da ke gabansa shine yadda zai tabbatar da saƙon nasa ya yi tasiri ga jama'a. A jawabin da ya gabatar a jiya Talata, Trump ya bayyana irin farin ciki da nasarorin da gwamnatinsa ta samu a wa'adinsa na biyu, wanda bai daɗe da farawa ba. Ya yi iƙirarin farfaɗo da tattalin arzikin cikin gida tare da jaddada cewa Amurka na taka rawa wajen tsara fasalin harkokin waje na ƙasashen duniya. A ƙarshen mako Trump zai kai ziyara jihar Texas domin gwada yadda saƙon nasa zai karɓu gabanin zaɓen tsakiyar wa'adi. Fadar White House na ƙoƙarin yaɗa wannan saƙo ga ƙarin masu zaɓe a daidai lokacin da rahotanni ke nuna cewa da dama daga cikinsu ba su gamsu da yadda yake tafiyar da mulki ba, yayin da a wani ɓangare kuma rikicin Gabas ta Tsakiya ke barazanar ɗauki hankali daga manufofinsa na cikin gida. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya shaidawa shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz a birnin Beijing a yau Laraba cewa ya kamata ƙasashen su su ƙarfafa matakan sadarwa ta dabarun siyasa da kuma amincewa da juna a daidai lokacin da duniya ke ƙara fuskantar rikice-rikice da ma sarƙaƙiya. Shi ya ce yana baiwa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu muhimmanci matuƙa. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo na 14 zai kai ziyarar rangadi ƙasashe huɗu a nahiyar Afirka daga 13 ga watan Afrilu zuwa 23 ga watan, kamar yadda fadar Vatican ta bayyana. Wannan ce ziyararsa ta farko gagaruma a ƙasashen ƙetare a wannan shekarar ta 2026. Papa Roman har ila yau zai kai ziyarar kwana ɗaya a watan Maris zuwa Monaco, ƙaramar ƙasa da ke gaɓar ruwa a kudu maso gabashin Faransa. Haka kuma zai ziyarci ƙasar Spaniya daga 6 zuwa 12 ga watan Yuni, a cewar fadar ta Papa Roman. A Afirka kuma Papa Roman zai ziyarci ƙasashen Algeria da Angola da Equatorial Guinea da kuma Kamaru. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na DW. Tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato Sepp Blatter ya zargi magajinsa a Gianni Infantino da yi wa hukumar shugabancin kama karya. A wata hira da mujallar Sport Bild, Blatter ya ce a yanzu FIFA ta takaitu ne ga shugabanta kaɗai, yana mai cewa kwamitin gudanarwar hukumar mai kusan mambobi 40 ba ta da wata cikakkiyar rawa da take takawa. Ya kwatanta Infantino da sarki mai cikakken iko bayan zarginsa da ware kansa. Blatter ya kuma soki yadda Infantino ya zama ɗan koren shugaban Amurka Donald Trump gabanin gasar kofin duniya da za a yi a Amurka da Canada da Mexico a wannan shekarar. Blatter, wanda aka dakatar daga harkokin ƙwallon ƙafa bayan badakalar cin hanci a shekarar 2015, ya ce har yanzu yana fatan a shirya masa bankwana ta alfarma cikin kima da daraja a taron majalisar FIFA domin rufe babin jagorancinsa. Ministan harkokin wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa ya kai wata ziyara ta musamman ƙasar Ukraine ranar Laraba, inda ya buƙaci shugaba Volodymyr Zelensky da ya saki wasu fursunoni 'yan ƙasar Ghana guda biyu da aka kama a matsayin fursunonin yaƙi bayan an same su da laifin zama sojan haya na Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. A yayin taron manema labarai, ministan ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa ziyarar za ta yi nasara, yana mai cewa yana sa ran shugaba Zelensky zai nuna karamci da jin kai wurin sako waɗannan fursunonin domin su koma gida. Iyakacin abin da ya sauka kenan, Abdulrahman, gare ka.
A gaida Khadija Ahmad Rufa'i da ta fasara ta kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To madalla, a cikin harkokin na yau ba da cewar Amurka ta buƙaci hukumomin Najeriya da soke tsarin shari'ar addinin Musulunci a wasu jihohin arewacin ƙasar saboda daƙile matsalar kisan gilla da ake Kiristoci. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko ba mu soma ne da rikicin Amurka da Iran. A jajibarin koma zagaye na uku na tattaunawa a Geneva da za a soma a gobe Alhamis, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa ɓangarorin biyu na dab da cimma yarjejeniya kan batun shirin nukiliya na Iran.
Da kuma ɗage takunkumin tattalin arziki. Wakilinmu na yankin Gabas Tsakiya da ke a birnin Alkahira, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Araghchi ya ce an samu ci gaba mai ma'ana a zagayen farko da na biyu na tattaunawar, inda aka daidaita kan muhimman ƙa'idoji.
The second round negotiations with the United States.
Ya ce tattaunawar zagaye na biyu da Amurka ta ba mu ƙarfin gwiwa na gamsuwa da yiwuwar cimma yarjejeniya da ita nan gaba. Ganawar zagaye ta uku da ake shirin yi a gobe za ta iya zama ta a yi ta ta ƙare, domin abin da ya rage a yanzu shine kammala wasu batutuwa na fasaha da tsara jadawalin aiwatar da yarjejeniyar ta yadda kowane ɓangaren zai ɗauki mataki a lokaci guda. Na yi amanna cewa ana dab da cimma wannan yarjejeniyar, muddin dai Amurka za ta ci gaba da bin salon diplomasiyyar da muka yi amanna shine kaɗai zai iya kai mu ga cimma yarjejeniyar da za ta yi wa dukkanin ɓangarorin daɗi.
Of relevant parties.
Tattaunawar da za a yi dai za ta fi mayar da hankali ne kan farfado da yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2015, wacce ta tanadi cewa ƙasar ta Iran za ta takaita ayyukanta na nukiliya, yayin da ƙasashen yamma za su ɗage mata takunkumin tattalin arzikin da aka ƙaƙaba mata. A yanzu hakan dai, duk da ƙoƙarin diplomasiyar da Amurka ke yi a hannu guda, a ɗaya gefen ta ci gaba da jaddada cewa dukkanin zaɓuka na nan kan tebur, ciki kuwa har da yin amfani da ƙarfin soji kan ƙasar ta Iran idan aka gaza cimma matsaya a taron na Geneva. Wannan barazanar dai ta ƙara da hankula a yankin na Gabas ta Tsakiya, inda ake fargabar cewa duk wani rikici tsakanin ƙasashen biyu na iya shafar tsaron yankin da kuma farashin man fetur a kasuwar duniya. Masana harkokin siyasa dai na ganin cewa wannan zagayen na ukun kan iya zama zakaran gwajin dafi da zai fayyace hakikanin barazanar ɗaukar matakan soji kan ƙasar ta Iran da Amurka ta jima tana yi, muddin ƙasar ta Iran ta wata kumbiya kumbiya wajen cimma yarjejeniyar a taron. Masana harkokin siyasa dai na ganin cewa kalaman sassauci da ministan harkokin wajen na Iran Araghchi ke ci gaba da yi a yanzu na nuna kyakkyawar fatar cimma yarjejeniya da ke alamanta cewa ƙasar ta miƙa wuya bori ya hau ga bukatun Amurka, wani gagarumin sauyi ne da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Iran ta ɗauka a daidai lokacin da tarin rahotanni na ƙasashen duniya ke tabbatar da cewa irin shirin yaƙin da Amurka ta yi a yankin Gabas Tsakiya a yanzu, ko shakka babu, zai yi matuƙar wuya ya tafi haka a banza ba tare da Amurkan ta ɗauki matakan sojin da ta sha alwashin yi kan ƙasar ta Iran ba, muddin aka gaza cimma wannan yarjejeniyar. To sai dai a hannu guda wasu masharhantan sun yi amanna cewa ko da an yi nasarar cimma wannan yarjejeniyar tsakanin Amurka da ƙasar ta Iran a Geneva, zai yi wuya Isra'ila ta bar abin ya tafi haka, wacce jawaban da ke fitowa daga bakunan jagororin siyasa da na sojin ƙasar ke nuni da cewa yanzu ne lokaci mafi dacewa da ya kamata Isra'ila da ta kai hare-haren a yi ta ta ƙare kan ƙasar ta Iran don kassara ta baki ɗaya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Wani sabon kira daga kwamitocin Majalisar Dokokin Amurka na neman a soke tsarin shari'ar Musulunci da dokokin hukumta masu saɓo ya buɗe sabon cece-kuce a tsakanin masana da sauran al'ummar Najeriya. Ƙarara majalisar ta Amurka ta fitar da rahoton cewar ya kamata Najeriya ta soke yin amfani da tsarin shari'ar Musulunci a jihohin arewacin ƙasar domin daƙile matsalolin yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Daga Kano, wakilinmu Nasir Salisu Zango ya aiko mana da wannan rahoto.
A Litinin ɗin nan ne ɗan majalisar Amurka Riley Moore ya gabatar da rahoton wasu kwamitocin majalisar ga fadar White House, wanda ƙarar rahoton ya ƙunshi shawarar neman a soke dokokin shari'a da na ɓatanci ko kuma sabo a Najeriya, tare da wasu matakai kan tsaro da kariya ga 'yan ƙasa. Wannan rahoto dai ya sake buɗe fagen cece-kuce a Najeriya, wanda yawancin masana ke sukan lamirin Amurka na yi wa Najeriya shiga shara ba shanu. Barista Abba Hikima Fage lauya ne da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya. Ya ce ko kaɗan Amurka ba ta da hurumin yi wa Najeriya katsalandan a harkokinta na cikin gida.
Amurka ba ta da dama, ba ta da iko ta buƙaci Najeriya ta yi wani abu, musamman akan abin da ya shafi harkokinta na cikin gida. Wannan reni ne kuma saba dokokin ƙasa da ƙasa ne, kuma ina ga abubuwan masu yawa. Akwai buƙatar a wannan gaba Najeriya ta tashi ita ma, wato ta nuna cewa ita ma ƙasa ce mai zaman kanta a ƙa'idar dokar ƙasa, wato dokar ƙasa da ƙasa, duka ƙasashe daidai wa daida suke, kuma haramun ne shiga cikin harkokin cikin gida wato na wata ƙasa daga wata ƙasa. To shi kuma wanda suka roƙa ɗin, shugaban ƙasar Najeriya kenan, Bola Ahmed Tinubu, ba shi da kowace irin dama ta wato umarta wata jiha ta daina yin shari'ar musulunci ko kuma wani abu da tsarin mulkin Najeriya ya bata. Ana yin shari'ar musulunci a Najeriya ne saboda tsarin mulkin Najeriya ne ya ba dama. Ba mamaki Amurka ba su san wannan ba, shi yasa suke gwada jahilcinsa a fili.
Shi kuwa masanin siyasar ƙasa da ƙasa kuma farfesa a Jami'ar Bayero ta Kano, Kamilu Sani Fagge, ya ce wannan shiga hanci da kudindine da Amurka ke yi wa Najeriyar yunƙuri ne kawai na samun sansanin girke sojoji a Najeriyar.
Abin da suka niyya ƙarara shi ne kawai su samu dama yadda za su kafa sansaninsu a nan Najeriya. Daman sun ta bi ta hanyoyi daban-daban, musamman tun lokacin da a ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suka tashe su daga ko suka kore su daga ƙasashensu. To ita Amurka ta yi ta matsin lambar ta ga cewa ta samu guri a Najeriya. To yanzu gashi ta samu kafa yanda gwamnatin mu ta Najeriya take neman ta salwantar da 'yancinmu na ƙasa.
Malam Ali Dan Abba kwamishina ne a hukumar shari'a ta jihar Kano, ya bayyana cewar babu ruwan biri da gada tsakanin Amurka da shari'ar Musulunci, domin kowane allazi da nasa amanu.
Addinin Musulunci addini ne da ya shafi waɗanda suke cikinsa, ba ta shafi waɗanda ba sa ciki ba. Sannan kuma su sani shi Musulunci addini ne wanda yake da adalci. To da wannan ne muke son ya kamata su gane cewa kamar yadda Allah yake faɗin lakum dinukum waliyadin, addinin ku naku ne, namu namu ne, ku naku min namu. Don haka kuma babu wata duniya da aka ce a tursasa mutane saboda haka sai sun bi ra'ayin wani. Ya kamata su sake zurfafa tunaninsu da abin da ya kamata na tunani irin na sauran al'ummarsu.
Kan wannan batu na yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya, Amurka ta sanya takunkumi ga wasu mutane, ciki har da tsohon gwamnan Kano, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda aka girka shari'ar Musulunci a Kano zamanin mulkinsa. Sai dai wani ɗan majalisar dokokin jihar Kano ya yi kira ga majalisar kan ta rubuta wa shugaban ƙasa wasiƙar goyon baya ga Kwankwason tare da barranta shi da dukkanin wani batu na musguna wa Kiristoci. Yanzu haka dai ana ci gaba da martani da fashin baki kan wannan batu wanda ke neman raba kan al'ummar ƙasar. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To a Najeriya gwamnatin ta tura wasu manyan jami'an 'yan sanda na ƙasar zuwa ritaya kafin cikar wa'adin aikinsu, tare da naɗa ɗaya daga cikinsu wanda ya masa sauran kwanaki 48 ya yi ritaya a matsayin sabon babban sufeto janar na 'yan sandar Najeriya. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto dangane da wannan al'amari.
Kama daga mataimaka zuwa mukaddasan sufetin 'yan sanda na ƙasar da manyan jami'ai kusan 30 ne da ke shirin zuwa gida cikin hutun dole sakamakon da ke zama na bazata. Wata sanarwar fara gwamnatin ƙasar dai tun da farkon fari ta ce shugaba Bola Tinubu ya amshi ajiye aiki na Kayode Egbetokun da ke jagorantar dan 'yan sandan tarayyar Najeriya. Sanarwar kuma da ta buɗe babban gibi cikin gidan 'yan sandan, sannan kuma take shirin yin tasiri bisa rawa da ƙila ma juyo na da dama. Akalla mataimaka guda takwas na Egbetokun ɗin na shirin ajiye aiki ko ba wasu mukaddasai 20 da ɗoriya da ke a gaban Tunde Disu. Abubakar Dashe dai tsohon jami'in 'yan sandan tarayyar Najeriya ne da kuma ke faɗin asarar manyan matar da illa cikin gidan 'yan sanda.
Gaskiya ne, fiye da manyan-manyan 'yan sanda 30 za su tafi. A sakamakon Tunde Disun da aka sa shi suna gaba da shi. Ba wai doka ba ne, amma al'ada ne na 'yan sanda da sojoji, in kana nan aka zo aka ɗora wani a kanku, to ku wayannan da za ku haƙura ku tafi. Gaskiya ne ana ƙarancin 'yan sanda a Najeriya sosai sosai, amma ƙarancin ba na wayannan manya-manya ne ake nufi ba. Ya ƙanana wanda za su yi aiki ne, ire-iren su suna da yawa, masu wasu ma ba su da ofis. An ce faɗuwan wani tashin wani, wani za su samu ofis.
Can a cikin gidan al'ada dai maƙudai na kuɗaɗe ake kisa cikin batun horarwa ga manya na jami'an 'yan sanda a shekarun aikinsu. Abin kuma da kan kai su ga ƙwarewa da kila ma jagorantar sassa daban-daban cikin gidan 'yan sandan. Barista Buhari Yusuf da wani lauya ne da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya.
Da kuma ce ana buƙatar kallon tsaf a cikin al'adar tura manyan jami'an tsaron ƙasa zuwa gida bisa hujjar sabon dokin da ke da sabon mahayi.
An kashe kuɗi, an ɗau lokaci wajen yi musu tarbiyya da training da sauransu, a wayi gari yanzu dole za su bar aiki. Lallai akwai abun dubawa a ciki, saboda waɗanda yanzu za a sallame su nan me gurbinsu ba ƙaramin aiki ba ne. Yawansu suna da tarbiyya a abubuwan da suka shafi daƙile rashin gaskiya, laifuffuka da abubuwa irin waɗannan. Kaga yanzu an yi asararsu. Kafin kuma a sake yin wasu irinsu zai ɗau dogon lokaci, musamman cikin halin da aka shiga yanzu na rashin tsaro.
To sai dai kuma kowane tasiri saukar ta Egbetokun take shirin ta yi cikin gidan 'yan sandan. A ba dai rundunar ta yi nisa ƙorafin rashin isassu na jami'an yi mata aiki. Sai da cika ga shugaban ƙasar ayyana gaggawa cikin gidan 'yan sandan, tare da janye jami'a da ke gadin manya, duk a cikin neman mafita ta ƙarancin ma'aikatan da ke mata aiki. Annobar rashin tsaron da jan kafa wajen mai gurbi da yi ta kai rundunar karewa da 'yan sanda guda ɗaya gadin 'yan ƙasar 650 yanzu haka. Abin kuma da cewar Abdullahi Ladan da ke sharhi cikin gadon 'yan sandan ke shirin so da dama ƙoƙarin cike gibin.
Bayan shugaba Obasanjo ba a taɓa samun shugaban ƙasan da ya damu da sha'anin 'yan sanda ba kamar wannan shugaban ƙasa. Domin in ba ku manta ba, ya ɗauki 10,000, aka sake ɗaukar wasu. A yanzu haka ana kan hanya, wannan satin zuwa wani wata za a gama shirin horar da mutum 50,000. Ai daga zarar ka samu commissioner of police, duk mukamin da za ka samu sama kamar political ne, ana ɗauka ne daga zone.
Ko bayan samar da tsaron tarayyar Najeriya da ana sa ran sabon inspector 'yan sandan Tunde Disu na da babban aikin jagorantar ƙasa zuwa babban zaɓe, amma a cikin halin rashin tsaro da ƙaruwar talauci. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
A ranar Juma'a mai zuwa ce ake cike 10 ta farko na watan azumin Ramadan, ibadar da dukkanin musulmi suka dukufa ka'in da na'in a kai. A jihar Agadas ta jamhuriyar Nijar, mata da dama ne ke shan ƙwayoyi 'yan haɗiya domin tsayar da jinin al'ada da gangan don samun damar sauke faralin don yin azumi, saboda ba su son yin ramko daga baya. Shin ko hakan ya halarta? Wakilarmu da ke a Agadas ɗin, Tila Amadu, ta yi ƙoƙarin sanin gaskiyar lamarin, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Al'amarin ɗaukar maganin tsaida jinin al'ada da wasu mata ke yi don yin azumin wata baki ɗaya al'amari ne da wasu matan ke ganin ya dace su yi hakan, kamar yadda yake ga wata da bata so a faɗi sunanta ba da ta ce dole ke sa ta ɗaukar maganin tsaida jinin al'ada ga watan azumi.
Baya da ya yi na dawo, likitoci su da kansu sun sani iya zo bai sayawa. Ni yanzu kin gani ina cikin su mata wanda da na ji wayo gobe baya na dawowa. Baya na min wasa, kuma iya zo ina fin sati dai sati 2 baya na zuban mini. Kenan dokan magani don in samu in yi wata Ramadan kina zame mini tilas.
A ra'ayin Maryama da Hajiya Hajara, matsayinsu na matan da ba su goyi bayan ɗaukar maganin tsaida jinin al'ada a watan azumi, kira suka yi ga mata kamar haka.
Ni ban da ra'ayin a ɗauki magani a sha don ka a ramka azumi, saboda shi ma wannan jinin ibada ce. Kar ka sha magani ka yi azumin ka, in ya zo ka aji kwanakin da kake yi ka sha su, in kuma ka sha su ya wuce kuma bayan sallah ka ramka azumin.
Wata dagula mata ma harakokin yake yi, wata bata iya shan shi ba, maganin da take sha sai ya maido bayan ma gaba ɗaya ya ki tsayawa ma. Kenan wanda ka yi haƙuri ka yi azumin ka, kuma in yi sun ka ƙari karama bakin abin da kai su bar yin haka nan mata.
To ko yaya batun yake a musulunce? Ustaza Rabia Abdul Quddusu mai ba da karatu a ɗaya makarantun mata a Agadas cewa ta yi.
Gaskiya a addinance bai haramta ba, saboda malamai da dama sun yi bayani kan wannan, amma dai mafi inganci mutum ya tsaya bisa kan ɗabi'ar da Allah ya halicce shi yana da kyau. Sa'annan shi kuma wannan jini cuta ce, sa'annan kuma yin shi ma da mutum yake yi ibada ce. Kenan dan haka ba wani abu ba ne ba mai kyau mutum ya.